Abinda 'yan bindigar da sunan addini suke yi, sawa'un Da'ish, wato 'yan ISIS, ko 'yan Boko Haram, ko 'yan ISWAP, duk shubuhar da suke da shi akan wannan shine ya halatta musu suka ɗauki makami, suka halatta jinin musulmi, ake amfani da su don a ruguza ƙasashen musulmi. An yi amfani da su aka ruguza Syria, an yi amfani da su aka ruguza Afghanistan. Taliban da suka zo suka kafa mulkin musulunci, da su ake amfani don a ruguza Taliban. To, magana tana da tsawo, amma a taƙaice ya ce shi tsarin mulki ya ƙunshi abubuwa kashi biyu. Akwai ɓangare da yake na aiwatar da mulki ne, na idara ne, administration, administrative. Akwai kuma ɓangare wanda yake tashri'i ne, shari'a ce wata mai ƙashin kanta. Amma abin da yake na janibin idara, na janibin wato yadda ake a tsare kyautata al'amuran mulki, daidai wala yushriku fi hukmihi ahada, baya yin tarayya da wani a cikin hukuncinsa. Wato a cikin hukuncin Allah, Allah shi kaɗai ne yake zartar da hukunci. Wani ita ce ƙira'ar ammatul qurra, illa ƙira'ar Ibnu Amir da ya karanta ta wala tushrik fi hukmihi ahada, kada kai tarayya da shi da wani a cikin hukuncin Allah, wato kada ka haɗa wani da Allah a cikin hukunci. To wannan ya nuna cewa hukunci na Allah ne kaɗai, kuma wannan shine ake ce ma wato a tauhidu ta'a, tsarkake Allah wajen biyayya, kada kai shirka da shi a wajen biyayya, wato kada ka bi wani akan saban Allah, ka miƙa hukunci ga Allah kaɗai, kamar yadda Allah ta'ala ce inil hukumu illa lillah, ai hukunci ba na kowa ba ne sai na Allah. To a wannan nukta akwai muhimmin bayani da al'imam Muhammad al-Amin ash-Shinqiti yayi akan abin da ya danganci abin da ya shafi tsare-tsaren mulki da biyayya gare su. Saboda irin wannan ayar ita ake kafa hujja da ita akan cewar wato shugabannin musulmi da duk wani shugaba da ya yarda da constitution ya kafirta. Kuma haka wannan shine ya zamanto hujjar da masu ɗaukan makami suka ɗauki makami suke yaƙar al'ummomin musulmi, suke kafirta gama garin musulmi. Wannan shine ya sanya su suke tawili, musulmi suna sallah sai ai tunda sun yarda da constitution na ƙasar da suke ciki sun zama kafirai, saboda haka sai a ɗora musu bam arna ne duk da sallar da suke yi. To Sheikh Al-Amin Shinqiti ya yi tafsili kyakkyawa akan wannan, cewar shi tsarin mulki wanda akwai wanda yin hukunci da shi kafirci ne, kafirci da Allah ne. Akwai kuma abin da yake cikin tsarin mulki wanda aiki da shi baya hukunta kafirce ma Allah. A cikin tafsirin wannan ayar Sheikh Al-Amin yayi, ɗaliban ilimi za ku iya koma ku karanta, yana da muhimmanci matuƙa. Saboda wannan abin zamiyar fahimta da karkatattar fahimta ta je ta sa an shiga cikin wato abin da ya halatta zubar da jinin musulmi da Allah ya haramta jininsa, da kuma ɗaukan makami akan yaƙar al'ummar musulmi, wanda da shi ake yi ake sabbaba wato ruguza ƙasashen musulmi. Don yanzu abin da 'yan bindigar da sunan addini suke yi, sawa'un Da'ish, wato 'yan ISIS, ko 'yan Boko Haram, ko 'yan ISWAP, duk shubuhar da suke da shi akan wannan shine ya halatta musu suka ɗauki makami, suka halatta jinin musulmi, ake amfani da su don a ruguza ƙasashen musulmi. An yi amfani da su aka ruguza Syria, an yi amfani da su aka ruguza Afghanistan.
Taliban da suka zo suka kafa mulkin musulunci, da su ake amfani don a ruguza Taliban. To, magana tana da tsawo, amma a taƙaice ya ce shi tsarin mulki ya ƙunshi abubuwa kashi biyu. Akwai ɓangare da yake na aiwatar da mulki ne, na idara ne, administration, administrative. Akwai kuma ɓangare wanda yake tashri'i ne, shari'a ce wata mai ƙashin kanta. Amma abin da yake na janibin idara, na janibin wato yadda ake a tsare kyautata al'amuran mulki, da yadda ake gudanar da al'amuran mulki, wannan sahabbai duk sun yi shi da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bi da kuma da abin da yake baya cikin Alkur'ani, saboda Alkur'ani da sunna sun yi nuni a kansa. Kamar yadda Sayyidina Umar ya yi rijista na sojoji. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu rijista na sojoji irin yadda mutanen Farisa suke, aka yi rijista na sojoji. Ya sai gidan Safwan ibn Umayya ya mayar da shi kurkuku. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu kurkuku, amma ana buƙatar wannan domin kula da yadda za a gudanar da mulki. Saboda haka abin da ya danganci zanibin maslaha amma mai gamewa, yanda rayuwa za ta kasance a cikin al'umma, kamar tsalar misali dokokin ma'aikata, da yanda in ma'aikaci aka ɗauke shi aiki ga dokokin da zai bi, da yanda za a yi mu'amalar da ma'aikaci zai yi wajen karɓar kyauta in an bashi a code of conduct, ko duk ba yana cikin tsarin mulki ba da suke kawowa, irin yadda zai yi, duk wannan abu ne na idara wanda yana duk babinsa babin masalihul mursala ne. Kuma yawa yawan abin da ke cikin tsarin mulki duk yana koma ya zuwa ga wannan. Yanzu kamar dokar traffic, cewar idan fitila ta nuna ja ka tsaya, ce ka ce in kai wannan ka bi ɗagutu, bin wannan bin ɗagutu ne. To amma ai tsarin mulki ne ya ce a yi dokar tafiya, dokar traffic, ba a cikin Alkur'ani da sunna yake ba. To amma bin wannan bai saba Alkur'ani da sunna ba, saboda masalihul amma ne, masalihul mursala ne. To yawa yawan tsare-tsaren da ake ciki yanzu, in zaka bi tsarin code of conduct na ma'aikatan gwamnati, sai ga yawancinsu ma yanzu cewa suka yi a cikin code of conduct, idan aka baka kyauta kana ma'aikaci, idan kyautan in aka baka kyauta daga wanda yake ba ku da wata mu'amala tsakaninku ta kyauta da shi, wannan kyautar dole ka mayar da ita zuwa treasury. Bai dace da hadisin Ibn Lutubiya ba? To duk irin waɗannan dokoki, ya ce wannan baya daga cikin abin da aiki da shi zai zamanto wato ka mayar da, wato ka hukunta shari'ar wani Allah a kanka. To amma akwai janibi wanda yake na tashri'i, kafa doka wadda ta ci karo da dokar Allah. Shine ya kawo misalai, ya ce kamar ka ce fifita namiji da aka yi a kan mace wajen rabon gado zalunci ne, a yi doka wadda za ta ce ba za a yi wannan ba, ko kuma a ce dole ne sai an daidaita su, ko kuma a ce auren mata sama da ɗaya zalunci ne, a haramta auren mace sama da ɗaya, ko kuma a ce saki zalunci ne ga mace, an haramta saki, hanyar raba aure kawai a je kotu ta raba aure, ko kuma a ce abubuwa da suka zo na shari'a kamar yanke hannun wanda ya sata, wannan zalunci ne, ba za a yi shi ba. To wanda duk ya karɓi wannan doka ya ce zai hukunci da ita, to shine yana tsakanin kafirci da zalunci. In ya yarda da wannan akan cewa eh, haka ɗin ne kuma daidai ne, a ci karo da dokar Allah, ya kafirta. Shine wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. In ya ce ya san wannan dokar Allah ce amma ba zai yi ba saboda son zuciya ko saboda wani dalili nasa, amma ya san wannan dokar Allah ita ce tafi, to nan wajen azzalimi ne, fasiki ne. To wannan bayanin yana da muhimmanci hatta ga waɗanda suke aikin alƙalanci. Ba don kawai kana aikin alƙalanci ka yi hukunci da abin da ke cikin constitution za ka zamanto ka yi ridda ba, ka bi ɗagutu. Idan abu ne wanda yake na masalihul mursala, masalihul amma, kuma abu ne wanda yake adalci ya tabbatar da shi, Abin da kai hukunci da shi hukuncin Allah ne. Amma idan da za ka yi hukunci saɓanin wannan, wanda yake kuma ko da ake rubuta constitution ɗin, ai mu kaga yadda Allah ya rufa mana asiri, 'yan uwanmu da suke cikin soja, ba na so na ambaci sunaye a cikinsu, amma wanda suka yi constitution ɗin 1999 sun hararo wannan, suka ba da dama hatta shari'ar musuluncin ma za a yi ta. Don suka ce duk abin da jiha ta zartar na dokar laifi, gwamna ya sa mata hannu, ta zamanto doka, wannan jiha za ta yi amfani da shi. Saboda haka da wannan aka zo aka so mu aiwatar da shari'a. Saboda haka hukuncin yanke hannu ga ɓarawo yana nan a cikin doka, ba a rushe shi ba, amma abin yana hannun gwamnoni ne, su ne za su zartar kan a yi. Kuma haka dokar ta ce. Lokacin da aka kawo a wannan dokar haraji, ɗaya daga cikin abin da ya sa muka soke ta, ai mun soke ta ne a kan cewar ta fitar da wani haraji wanda aka ƙaƙaba ma dukiyar gado. Muka ce wannan ya ci karo da shari'ar musulunci, kuma saboda ya ci karo da shari'ar musulunci, ya ci karo ma da constitution, domin constitution ya ce abin da ya danganci gado yana ƙarƙashin ko tsarin dokar al'ada, customary law, ko kuma dokar shari'a. To shari'ar musulunci ga yadda ta ce. Saboda haka babu zancen wata doka ta zo ta ci karo da abin da ke cikin constitution. Daga cikin abin da muka rusa kenan. Kuma yanzu waɗansu mutane suna cewa sukar da ake yi a cikin doka wai muna yi ne ko don ƙabilanci ko don saboda shugaban ƙasa ba ɗan ɓangaren mu ba ne ko makamancin wannan. Ai kamar yanda wato suka hana, suka ce babu dokar, suka ce family income, abin da ya zo ma iyali ba za a karɓan masa haraji ba. Sun koma ta wani waje sun ce estate, wanda a cikin ma'anar estate akwai attarika, kuɗin gado, estate za a karɓi haraji a ciki. Sun hana ta nan wajen, suka zo suka halatta ta wani wajen, abinda 'yan majalisa suka rushe suka ce ba za a yi ba. Saboda haka ba bisa son zuciya muke suka akan wannan ba, ko ba wani abu ne yasa ake yin wannan ba, don a nuna ma waɗanda suke zamanto 'yan bindiga suka ɗauka suna ganin babu hanyar da za musulmi zai yi rayuwarsa a cikin wannan tsarin sai ta hanyar kawai ya ɗauki bindiga, an karkashe shugabanni, an kawo an tada zaune tsaye, an zo an yi da'awar cewar za a kafa hukuncin musulunci, wanda hukuncin musuluncin ba ma su san shi ba. Don mu nuna kan cewa a cikin wannan tsarin musulmi da suke zaune, musulmi za su iya tabbatar ma da kansu ƙa'idodin zaman lafiya wanda yake kuma za su aiwatar da addininsu. Ƙa'idodin nan an ba mu dama mu aiwatar da addininmu. An yadda da dokar, an yadda da hukunce-hukuncen shari'a da kotuna na shari'a, wanda duk abin da ya shafi ɗaiɗaikun, abin da ya shafi na mu'amala ta rayuwar ɗan adam, bisa shari'ar musulunci ake yin ta. Saboda haka 'yan uwanmu wanda suke da wannan gurguwar fahimta su gane, su dawo, a zo a daidaita yadda al'amura za a samu zaman lafiya, za a samu tabbatar da addini. Yanzu gashi Ahmadu Shara, shugaban Syria, wanda ya zo na yanzu, da ɗan Alƙa'ida ne, amma yanzu ya zo ya gane irin kurakuran da suke ciki, ya zo yanzu ya dawo da tsari wanda yake zai sa duk a haɗu a gina al'umma a bisa koyarwar addinin musulunci ɗin. Amma ci gaba da wannan makamin me yayi, me ya haifar mana in ban da ruguza ƙasashen musulmi da kawo rashin kawo tashin hankali? Abin da ya kawo mana ci baya, ya kawo mana muka rasa ma abin da za mu, muka rasa yadda za mu gina al'ummarmu. Saboda me? Saboda ba mu da zaman lafiya. Saboda haka ƴan uwanmu da suke wannan su ji tsoron Allah, su koma su yi karatu, su karanta abin da malamai waɗanda suke da tamkini a cikin ilimi suka yi tafsili, irin su wanda suka ga wannan zamanin, irin su shi Sheikh Al-Amin Shinqiti, irin su At-Tahir ibn Ashur, wanda shi ma ya ga wannan zamanin. Su duba irin maganganunsa da ya a cikin tafsirin Suratul Nisa, don su gane abin da yake zai zamanto shine daidai daga abin da yake na kuskure. Ko babu laifi ga mutum da yake tafiya a wata hanya, idan daga baya ya gano kuskure ya dawo. Dukkanmu mun kasance akan wannan. Mun karanta Ma'alim fi Tariq, mun yi wannan, mu ne farkon wanda muka zanga-zanga Islam only, muka ce a bar constitution, duk wanda ya da constitution kafirci ne. Duk saboda mai lokacin da mu 'yan shekara 18, 19, iliminmu bai kai ba.
Saboda haka da na karanta wannan magana ta Sheikh Al-Aminu Shinqiti, na ce ina ma a lokacin da mun karanta wannan, da mun gyara tafiyarmu. Amma alhamdulillah, wannan bai kai mai zuwa ga mun halatta jinin da Allah ya haramta ba, ko mu halatta dukiyar da Allah ya haramta, ko mu halatta keta mutuncin wanda Allah ya tsare mutuncinsa. To saboda haka ƴan uwanmu da suke da wannan a rarraunan fahimta su dawo su duba tafsilin yadda rayuwa take kasancewa. Al'umma nan ta yi zamani mai tsawo a cikin lokuta daban-daban, kuma malamai su ne Allah ya tsayar a cikin al'umma, wanda su ne za su tsaya a kan al'amarin Allah. Wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba, wanda bai taimake su ba ba zai tozarta su ba. Allah maɗaukakin sarki zai tsayar da su har Allah ya naɗe ƙasarsa. Da su ne Allah maɗaukakin sarki yake tsirar da al'umma, su ne wato a fitilar al'umma. Allah maɗaukakin sarki ka ƙara mana yawansu a cikin al'umma, kuma Allah ka ƙarfafa su, kuma ka sanya mu a cikin tafarkinsu. Allah maɗaukakin sarki ka ba mu, nuna mana gaskiya gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka sanya mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah.